Cikin kwanakin Ramadan a wannan shekara ta 1445, yau 2 ga watan wannan wata mai albarka. Allah ya ƙara tabbatar mana da dukkan alkhairansa da kuma dukkan albarkatunsa a cikin wannan wata mai albarka. Muna karatu daga wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai ya kuma gafarta mana kurakurai. Idan ba ku manta ba, jiya mun fara karatu daga farkon Suratul Ra'd, yau kuma da yardar Allah za mu shiga daga farkon wannan sura, mu ji abin da yake ƙunshi a cikinta na sakonnin Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را.
Na'am.
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce bayan bismillah, alif lam mim ra. Allah shi ya fi kowa sanin ma'anar waɗannan harufa da ake ce da su alhuruful muqatta'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye su ne a farkon waɗansu surori na Alƙur'ani liddilalati ala ijazil Qur'an, domin Allah ya nuna Alƙur'ani gagara ba dauni, babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anonin waɗannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi kenan na littafi. Wani littafi kenan? Alƙur'ani. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, kuma haƙiƙa wannan abin da aka saukar maka daga Ubangijinka gaskiya ne, walakin na aktharan nasi la yu'minun, sai dai da yawa yawan mutane ba sa yin imani. Allah ya buɗe wannan sura kamar yadda ya buɗe waɗansu surorin da irin waɗannan harufa da ake ce musu al-huruful muqatta'a. Mun yi cikakken bayani akan abinda malamai suka ce dangane da waɗannan harufa da yawansu da ƙididdigansu a farkon Suratul Baqara, ba buƙatar mu maimaita. Sai dai a duk inda aka faɗa muna maimaita cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nuna cewa wannan Alƙur'ani ya fi ƙarfin mutum, ya kuma fi ƙarfin aljan, ya kuma fi ƙarfin kowa. Ba wanda ya san haƙiƙanin ƙarshen ilimin Alƙur'ani sai Allah da ya saukar da shi. Saboda Alƙur'ani ilimin Allah ne maɗaukakin sarki a ciki. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Allah ya shaida cewa lalle Alƙur'ani iliminsa ne a ciki. To kaga ku ba wanda zai iya ƙure ilimin Allah. Da haka ne ba za a iya ƙure ilimin Alƙur'ani ba. Kowa sai dai ya yi ƙoƙarin bincikensa da fahimtarsa da tafsirinsa da bayaninsa, amma ba zai gama cikakken bayanin da ya ƙunshi komi na ilimin Alƙur'ani ba. Sai dai gwargwadon buƙatar mutane Allah yake ba mutane su fahimta, amma kuma ba dukkan iliminsu ne zai iya kaiwa ga dukkan ilimin Alƙur'ani ba. Saboda wa ma utitum min ilmi illa qalila, ilimin ku dan kaɗan ne, kuma abin da kuke buƙata ku sani kaɗan ne. Shi yasa kaɗan ɗin abin da za ku iya samu na daga ilimin Alƙur'ani ya wadatar da ku, ba sai kun ƙure shi ba. Abin da yake nuna cewa waɗannan irin harufa da Allah ke buɗe Alƙur'ani da su shine saboda da waɗannan alhuruful muqatta'a da su ne ake haɗa kalma. Idan aka haɗa alif da lam da mim da ra a wani wurin, sai su baka wata ma'anar, sai ta zama kalma ɗaya. Idan aka haɗa harafi biyu ko uku ko sama da haka, sai su baka kalma. Kalmomin idan aka haɗa su da wasu, sai su baka jumla. Jumlolin idan aka haɗa su da wasu, sai su baka passage. Wannan haɗin magana da ake farawa, farkonsa daga harafi ake farawa. To sai Allah ya gina harufan, sai ce in ka isa ka faɗi su me suke nufi. In an bar ku da harufa waɗanda kuka sani, kana iya haɗa su ka ce sun baka kalma kaza, amma ga wasu harufan kuma Allah ya kawo shi kuma ba wanda ya san me yake nufi sai shi da kansa. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, don ya nuna mu'jiza ce ta Ƙur'ani, idan ya faɗi irin waɗannan sai ya faɗi alkitab a farko farko. Tun daga farkon Ƙur'ani haka Allah ya riƙa jerowa har ya zo nan. Farkon Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitab. Farkon Suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Farkon Suratul A'raf, alif lam mim sad kitab unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Farkon Suratu Yunus, alif lam mim ra tilka ayatul kitab al hakim. Farkon Suratu Hud, alif lam mim ra kitab uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Mene?
ألف لام را.
To da mene ce? Alif lam ra. Kaji wani ƙaramin alarama. Alif lam ra kitab uhkimat ayatuhu. Haka farkon Suratu Yusuf, alif lam ra tilka ayatul kitab al-mubin. Haka a nan kuma mun zo an ce alif lam mim ra tilka ayatul kitab. To karisa sauran. Bayan wannan Suratul Ra'd sai wacce a gaba?
ألف لام را.
Na'am.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Ba ita bace.
ألف لام را.
Na'am.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Ba ita bace, bari ya ga maka.
ألف لام را.
Na'am.
كتاب أنزلناه لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
Yawwa, to. Na'am.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Wannan ita ce ta tara, Suratu Ibrahim. Saura na 10.
ألف لام را.
Na'am.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Waɗannan surorin guda 10 a jere daga farkon Ƙur'ani, dukkansu idan Allah ya kawo alhuruful muqatta'a sai ya ce alkitab, don ya nuna mu'jizar Alƙur'ani, don ya nuna Alƙur'ani gagara ba dauni. Kuma haka ne yake. Idan muka je gaba kaɗan a cikin wannan Alƙur'ani, zai tabbatar muku da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafi wanda yake wato tilka ayatul kitab, wato waɗannan ayoyi ne na alkitab. Alkitab shine Alƙur'ani. Duk inda Allah ya faɗa a baya zalikal kitab la raiba fihi, yana nufin Alƙur'ani. Nazzala alaikal kitab yana nufin Alƙur'ani. Tilka ayatul kitab da kuma kitab inda Allah yake faɗa kitabun uhkimat ayatuhu, kitabun anzalnahu ilaika, kitabun unzila ilaika. Wannan duk Allah yana magana akan Alƙur'ani. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitab, waɗancan. Tilka ma'anarsa waɗancan, amma Allah yana nufi waɗannan ne. Allah ya ce zalikal kitab, wancan littafin, saboda a lokacin da Allah yake saukarwa, wato Allah bai ce hadal kitab ba a nan, duk da wani wuri zai ce inna hadal qur'an, hadha kitabuna. To amma a nan Allah ya ce zalika, saboda a nuna maka wanda ya je can din ma duk shi din ne, wanda yake nan ma duk shi din ne. Saboda an ce nan kadai aka yi shiru, to wanda yake can fa shi ma shine zalikal kitab. Wanda ake karantawa a can fa tilka ayat, duk su ne. Wanda ake karantawa a nan ma hadihi ayat. So duka da tilka da hadihi duka ma'anar su ɗaya ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ce tilka ayatul kitab. Ayat jam'i ne na al'aya.
Al'aya takan zo Alƙur'ani, asalin ma'anar al'aya shine al'alama, amma takan zo da ma'anoni, ko ya zama al'ayatul shar'iyya ko ya zama al'ayatul kauniyya. Al'ayatul kauniyya takan zo ko da ma'anar al'alama ko ta zo da ma'anar al'ibra. Amma ta zo a shar'iyya ana nufi irin waɗannan al'ayatul matluwa min alkitab, ayoyin da ake karantawa waɗanda su ne suke haɗuwa su yi lamba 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 har su kai su zama sura. Surori su haɗu kuma sai su zama juz'i. Juz'i in an haɗa su, su kuma guda 30, shine yake nuna Alƙur'ani, izu izu kuma guda 60. Don haka wannan da Allah ya ce ayat nan yana nufi al'ayatu shar'iyya ne. A wani wurin zaka ji Allah ya ce aya, da Allah ya ce wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra, kaga yana nufi alamatun ukhra, alama ce. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, ay alamatu mulkihi, kaga yana zuwa da ma'anan al'alama. Sannan takan zo kuma da ma'anan al'ibra, wato abun ɗaukar darasi. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Da kuma duk inda zaka ji Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan ayoyi da yake sawa mutane su kalla a nan duniya domin su gane Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicci. Ita ƙasar kanta Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita ma aya ce. Dare shi ma aya ne, yini shi ma aya ne. Allah ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. Allah ya ce wa ayatul lahumul ardul maita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar. Kaga waɗannan duka ayoyi ne. Allah ya ce in kaga dare aya ce, in kaga wannan wato ibra, alama ce da zaka gane akwai ubangijin da ke gudanar da wannan kauni. Shine ma'anar aya a nan. To amma wani wuri kuma idan Allah ya ce aya ba yana nufin irin waɗancan ba ne, kamar a nan da Allah ya ce tilka ayat, nan yana nufin ayoyin nan waɗanda ake karantawa su ne na tilka abin nan, wato ayoyin da ake karantawa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayatuna natluha alayka bil haqq, ayoyin da muke karanta maka. Kaga al ayatul matluwa ba su ne irin waɗancan ayoyin ba. Irin su dai Allah ya ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Kaga sura kuma ga ayatin bayyinat a cikin ta. Kaga ya nuna maka irin waɗannan ayoyin kenan. Haka al'aya a nan da ake nufi ayoyin Alqur'ani irin waɗanda kake ji ake karantawa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce tilka ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin Alqur'ani. Kamar Allah yana maka introduction ne wa wannan sura. Duk abin da zaka ji a nan in ma ya baka mamaki, kar ka ji mamaki, domin ayatul kitab ayoyin Allah ne daga littafin Allah. Kuma daga littafin Allah duk abin da ka ji na mamaki baka ma kai asalin hakikanin mamaki ba, domin akwai abu da yawa da baka sani ba wanda ya fi yawa sama da ɗan wannan da ka ji. Shine Allah ya ce tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq. Abinda kuma aka saukar maka daga Ubangijinka nan shine gaskiya. Wallazi unzila ilayka min rabbika kaman Alqur'ani gaba ɗaya kenan. Wannan tilka ayat, wato hadhihi ayatu almatluwa fi hadhihi sura ayatul kitab. Waɗannan ayoyin da zaka ji ana karanta maka a wannan surar ayoyin Alqur'ani ne. To amma ba su kaɗai ne abun mamaki ba. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, gaba ɗaya shi kacokan Alƙur'anin ma da aka saukar maka gaskiya ne, kamar yadda waɗannan ayoyin su ma gaskiya ne. Allah yana yin introduction ne wa surar kamar yadda kuma yake gabatar da Alƙur'ani ma gaba ɗaya. Don haka tilka ayatul kitab, ayoyin wannan surar. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, sauran ayoyin da suke cikin sauran surori duka a cikin Alƙur'ani duka alhaqqu gaskiya ne. Hakika Alƙur'ani gaskiya ne. Ta ko ta wani ɓangare na Alƙur'ani gaskiya ne. Tun kafin ya sauko da gaskiya ya sauko, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da ya zo saukowa kuma ya sauko daga wurin Ubangiji mai gaskiya. Zalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Da ya sauko sai ya sauko a bakin mai gaskiya. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haq. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma gaskiya ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya. Haka Alqur'ani ya sauko da gaskiya. Shi ma Alqur'ani din shi ma gaskiya ne. Abin da ke ƙunshi a cikinsa na kissoshi da labarai gaskiya ne. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Abinda ke ƙunshi a cikinsa na hukunce-hukunce, duka hukunce-hukuncen gaskiya ne. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. Haka duk abin da yake kunshe da Alqur'ani gaskiya ne. Sannan kuma in ka hada shi kacokan dukkan mutane kuma yana shiryar da su ne zuwa ga alhaq. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Haka Alqur'ani gaskiya ne, da gaskiya ya sauko, gaskiya ce a ƙunshi a cikinsa, kuma ba wanda zai karɓe shi sai mai gaskiya. Idan kuma ya karɓe shi ya zama mai gaskiya. To wannan shine Allah ya ce wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani. Kaɗan ne daga cikin mutane suke yin imani da shi Alƙur'ani. A cikin mutane a duniya gaba ɗaya idan ka haɗa su, waɗanda suke da imani su ne kaɗan in ka kwatanta su da waɗanda ba su yi imani ba. Waɗanda ba su yi imani ba su suka fi yawa. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Duk iya ƙoƙarinka, ba yadda za a yi duniya a ce majority su zama muminai, ba zai taɓa yiwa ba. Har duniya ta ƙare, aktharun nas za su rinka zama su ne wanda ba su da imani. Wannan shi zai gaskata maka wato haƙiƙanin wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk kalmomin Ubangiji suna nuna maka asalin gaskiya. Lokacin da Allah yake saukar da Alƙur'ani, yanzu sama da shekara 1500, ai kusan shekara 1500, amma Allah ya ce wannan Alƙur'anin gaskiya ne, sai dai kaɗan ne masu imani. Ai da wani zai iya cewa ko dai Alƙur'anin ya ƙare a daina jinsa, ko kuma a samu tunda ana wa'azi ba a daina da shi ba, a yi ta yin imani har ya zama duk duniya an yi imani, Alƙur'anin a ƙaryata shi. Da a ce waɗanda suka yi imani su za su zama majority, da sai a ce to walakin na aktharan nasi la yu'minun, ya za mu yi da shi? Ko kuma a ce tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, gaskiya ne kuma Allah zai kare gaskiya. To da sai a ce ko dai a yi imani a ƙaryata Qur'ani, ko kuma shi Alqur'ani ya ƙare, amma Alqur'ani ba zai taɓa ƙarewa ba. Haka zai zauna har zuwa lokacin da Allah ya ga dama ya ɗauke shi zuwa ƙarshen duniya. Amma ba za a taɓa zama kuma duniya ta kai lokacin da wai duk duniya a yi imani ya zama aksaran nasi yu'minu, ba zai taɓa yiwa ba, saboda Alƙur'ani ya riga ya tabbatar, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu annahum la yu'minun. Ba za su taɓa yin imani ba, duk ƙoƙarinka da duk wa'azinka, mafi yawan mutane ba za su yi imani ba. Ina fata an fahimta. Ko daga nan muna gane mu'ujizar Qur'ani akan gaskiyarsa. Zaka samu da yawa da za su yi imani, amma kuma waɗanda za su kafirce su za su fi yawa. Babu wata irin aya da Allah zai nuna wanda Allah bai nuna ba, amma duk ayoyin da Allah zai nuna sai da suka karyata. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗanda suka fi kamatar a ce sun yi imani kuma su ne suke kafircewa. Shin kuna sane da cewa yanzu mutanen da suka waye a duniya har suke amfani da smartphone, har suka shiga cikin social media, sun fi yawa a duniya sama da adadin musulmin duniya? Adadin population ɗin musulmi a duniya bai kai adadin waɗanda suke da waya kuma suke iya shiga cikin social media ba. Kaga ai ƙarshen wayewa a wannan duniyar shine ka kai wannan zamani, amma gashi sun waye, amma walakin na aktharan nasi la yu'minu, sai dai mafi yawan su kuma ba su yi imani ba. Wannan shine babban abin da zai nuna maka mu'jizar Qur'ani akan gaskiyar da ke cikin Alqur'ani. Sai wanda Allah ya zaba kaɗai yake iya shiga cikin wannan hasken. Wanda Allah bai ga dama ya sa shi da shi ba, sai ai ta wa'azi da Alqur'anin amma ba zai karɓa ba. Sai ai ta karantarwa da Alqur'anin amma shi ba zai masa amfani ba.
Idan Allah ya saka a cikin layin waɗanda ake karanta Alƙur'ani kuma kake imani da shi, wallahi to ka gode wa Allah, ka zama cikin alƙalil. Kuma alƙalil su ne kaɗai waɗanda za su sha a gaban Allah. Amma galibin mutane in suka je a lahira wuta za su je. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a kira Annabi Adam a ce da shi, "Ya Adam." Allah ne da kansa zai kira shi ce, "Ya Adam." Sai Annabi Adam sai ce, "Labbaika wa sa'adai, na ji kuma na amsa, amsawarka girmamawarka." Sai Allah ya ce da shi, "Inna Allah ya'muruka an ta'khudha min zurriyyatika ba'than ila an-nar." Allah yana umurtar ka ka kwashi daga cikin zuriyarka ƴan wuta, ka raba su, ka bai da ƴan aljanna gefe. Sai ce, "Ya Rabbi, kam akhudh? Ya Ubangiji, nawa zan ɗiba a kai su wutan?" Sai Allah ya ce mishi, a cikin kowane 1000 ka ɗauki 999 ka kai su layin wuta, ka rinƙa ware ɗai-ɗai, za ka 0.1% kaɗai su ne za su shiga aljanna. Wannan duk yana tabbatar maka walakin na aksaran nasi la yu'min, mafi yawan mutane ba za su yi imani ba. Rowar Alƙur'anin aka musu, rowar karantarwa aka musu, rowar wa'azi aka yi musu, an ce sai sun biya a yi musu wa'azi? A'a, duk wanda zai musulunta ana buƙatar ya kawo wani abu, amma a hakan ba za su yi imani ba. Suna ji ana karanta musu, kai kana godiya ga Allah, Allah ya baka, su kuma suna ganin ka kai ne ba ƙauye, kai kuma kana gani su ne asalin ƙauyawa. Ka gode wa Allah da Allah ya sa kai ka waye, ka zama ana karanta Alƙur'ani, ka yarda shi alhaqqu ne, wa innahu lalhaqqu min rabbik. Amma gashi su kuma walakin na aktharan nasi la yu'minu. Shiriya da mutum zai samu ta Alƙur'ani ta Allah ce. Idan Allah ya sa ka a ciki, sai ka gode wa Allah. Abin da zai sa ka ɗauki wa'azi a nan ka gode wa Allah, ka yi riko da Alƙur'ani, shine Allah ya saukar da Alƙur'anin nan wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya, ya fara karantar da shi. Amma kana sane da cewa 'yan gidansu waɗanda ya fara karantarwa tun a gida suna ji, su ne farkon waɗanda suka fara adawa da shi. Akwai baffansa, ɗan uwan mahaifinsa, Abu Lahab, tun ranar da ya fara wa'azi ya zage shi. Akwai wanda ya kamata a ce zai gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan Alƙur'anin sama da irinsu? Mutumin nan fa a gidansu ya tashi, kuma ɗan ɗan uwansa ne. Haka in ana magana akan 'yan gidanci da dangi, su ya kamata a ce farko waɗanda za su fara amfana da shi. Idan akwai wanda ya kamata a ce ya gane Alƙur'ani gaskiya ne, ba kaman shi, saboda shi a gidansu aka fara karantawa, kuma yaron gidansu ne ya fara karantawa. Amma yana tashi da ya fara karatu, da Allah ya ce da shi, "Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir," tashi kai wa'azi. Yana fara wa'azi, shi kuma ya ɗaga hannu ya ce, "Tabban laka," ya ce, "Tir da kai, akan wannan ne zaka zo ka tara mu kana ce mana Allah ya ce kai wa'azi? Wa'azin me? Kai kuma yanzu tsakaninka da shi ba dangantaka irin wancan, ba gari ɗaya ba, ba ƙasa ɗaya ba, ba zamani ɗaya ba, ba al'umma ɗaya ba, ba launin fata iri ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, kuma an yi shekara 1000 da kusan rabi. Kai kuma yanzu ka tashi ka je ka ce ka ji ka gani, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ka yarda da abin da Allah ya ce, wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, duk abin da aka saukar maka daga Ubangijinka gaskiya ne. Ku duka a nan ba mai kokonto cewa gaskiya ne. Shi kuma a gidansu aka karanta ya ce bai yarda ba, saboda Allah ya soka da wannan alheri. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Shi yasa idan Allah ya baka ni'ima ta Alqur'ani, to babu wata ni'ima da Allah zai maka sama da wannan. Ba wanda Allah yake shiryar da shi ga Alƙur'ani sai wanda Allah yake so. Shi yasa duk sauran mutane su ji ayar sai ta zama musu ɓata, kai kuma ka ji ayar ta zama maka shirya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, zalikal kitabu la raiba fihi hudan, akwai shirya amma ba wa kowa ba sai gawa lil muttaqin. Wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Rahama ce, shiriya ce, amma ba ga kowa ba, su ba za su samu ba, sai dai ga muminai waɗanda Allah ya zaɓa ɗin nan. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqar wa huwa alaihim ama. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, Alƙur'ani sai ya zama musu shiriya kuma sai ya zama musu waraka. Amma waɗanda ba su yi imani ba, a cikin kunnuwarsu kai ka ce dalma, Aka narka, sai aka ɗiga a cikin kunnen, sai ya doɗe kunnen. Kaga ko da za a kawo dalma a ɗiga a cikin kunne ya bushe a haka ya daskare, akwai magana da za a yi mutum ya ji? To kamar haka ne in ana karanta Qur'ani ba za su taɓa ji ba. Su da kansu ma za su ce wa fi adanina waƙar, a cikin kunnenmu akwai dalman da aka toshe aka dode kunnen. Wa min bainina wa bainika hijab, tsakaninmu da kai akwai shamaki, fa'amal innana amilun, kai kai aikin ka, mu ba za mu yarda ba. Shi yasa Allah ya ce walakinna aktharan nas la yu'minun, da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani. Idan Allah ya sa kana cikin masu yin imani da Alqur'ani, kana jin sa kuma yanzu kana jin daɗi, ka ɗauke shi a matsayin shiriya, ka gode wa Allah akan wannan. Shiriya ce daga Allah, amma Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ne ya shiryar, wanda Allah bai ga dama ba sai dai ya zama ɓata a gare shi. Allah Ubangiji ka sa Alƙur'ani ya zama shiriya a gare mu. Me Allah ya ce a gaba?
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Na'am.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaukaka rufin sama. Allahu alladhi rafa'a as-samawati, Allah shine wanda ya ɗaukaka rufin sammai bighairi amad, ba tare da sa ginshiki ko gwafa wanda yake riƙe da saman ba. Tarawnaha, haka kuke ganin sama ba tare da kun ga ginshiki ba, ko kuma bighairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshikin da kuke gani ba. Sun mastawa ala al'arsh, sannan sai ya daidaita akan al'arshi. Yudabbiru al'amr sun mastawa ala al'arsh. Haka ne? Sannan wa sakhara shamsa wal qamar, kuma Allah shine wanda ya hore rana da wata domin su yi ta muku aiki, ko su yi ta yin aiki a yadda ya ga dama a cikin tsarin halittunsa, ya hore su. Kullum ya jiri li ajalin musamma, kowanne daga cikinsu, ranar da watan, yana tafiya yana gudu zuwa ga wani ajali ƙayyadajje da Allah ya ajiye masa. Wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr. Allah shine wanda yake gudanar da al'amura. Allah shine wanda yake zartar da al'amari. Yufassilu al-ayat, shine wanda yake mai da ayoyi ya rarrabe su daki-daki. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah yana muku haka ne, yana rarrabe muku ayoyi daki-daki don ku fahimta, saboda hakan ya sa ku ku zama masu imani na sakankancewa akan haɗuwa da Ubangijinku. Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amad. Allah shine wanda ya ɗaukaka as-samawat, wato sammai. Rafa'a shine ma'anar, wato shine abin nan, Allah ya halicci sama kuma sai ya ɗaga ta sama, sai ta yi ƙololuwa ta yadda ba ta yi kusa da kawunan mutane ba, ba ma za ku iya isa inda bangonta yake ba. A antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawaha, ay rafa'a wato rif'ataha wa bina'aha, Allah ya gina ta sai ya ɗaga ta can ƙololuwa. Fasawaha, sai Allah ya daidaita ta, ya ajiye ta a tsaye, shine ma'anar bi ghairi amadin tarawnaha, ya ajiye ta kawai a tsaye haka, kuma sama kubba ce, amma sai Allah bai sa wani murfi ko wata gwafa ko wani wato wani ginshikin da akai za a ɗora ba, sai Allah ya ajiye ta kawai tana tsaye a haka. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ard, ya riƙe ta da ƙarfin Allah.
Ba tare da ya sa hannunsa ya riƙe ba, da ƙarfinsa na cewa kun, ki tsaya a haka, sai ta tsaya. Allah ya ce da ita itiya tau'an aw karhan, ku zo a matsayin sama guda bakwai, ku jeru kuma kar kowa ya sauka akan kowa, kuma kowanne ya tsaya, kar ya yi sama, kar ya tsaya, kar ya yi ƙasa, ya tsaya inda na ajiye shi. Sai suka ce ataina ta'i'in, mun yi yadda kace a cikin da'a da biyayya. Haka sammai suke jere, shine ma'anar rafa'a samawati, dukkan sammai guda bakwai ɗin nan, bi ghairi amad. Al'amad jam'i ne na al'amud. Al'amud shine ginshiki, kamar wannan abin da yake riƙe da fila da yake riƙe da sama nan shine al'amud. Jam'insa shine al'amad ko al'umud ko al'amida. Shine ma'anar fi amadin mumaddada, ko a kira'ar fi umudin mumaddada. To da Allah ya ce ya ɗaga sama ba tare da ya sa musu wato gwafanni ba, ko ƙwaya ɗaya babu, ballantana a ce sun zama jam'i. Bi ghairi amad, ba tare da wani abin da zai zama wato ƙa'im da a kansa ne za a ɗora saman ba, ko da'im wanda abin nan da'a'im waɗanda da su ne in aka yi sai su riƙe sai ya tsaya. Duk ginin da ɗan adam ya yi sai ya sa wani abin da zai riƙe shi daga ƙasa, amma Allah ya ajiye samansa sai ce ta tsaya a haka, kuma ta tsaya yadda Allah yake so. Bi ghairi amadin tarawnaha, wannan tarawnaha jumla ce fi'iliya, amma ko dai ta yi alaƙa da khalaq rafa'a samawat ko kuma ta yi alaƙa da amad. Idan ta yi alaƙa da rafa'a samawat sai ta zama jumla ce wato fi'iliya fi mahalli ay fi mahalli nasbi hal, bi ma'ana rafa'a samawati tarawnaha bi ghairi amad, hala kaunihim, wato hala kauniha qa'imatan biduni amad. Wato Allah ya ajiye sama, kuma ya ajiye sama kuna ganin saman ai, kuma kuna hangota. Inda akwai gwafa ai ba zai kuya muku ba, kuma inda akwai gwafar ai da ya sauko cikin duniyar ku, da za ku fi ganin sa sama da ita samar ma. Shine ma'anan khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, bi ma'ana la tarawna laha amad, ba kwa ganin wa sama wata gwafa ko gwafannin da suka riƙe ta. Ko kuma ya zama ma'anar tarawnaha sai ya zama fi mahalli jarri sifa li amad, bi ghairi amadin tarawnaha, ai la tarawna amadan lis samawat, wato sama bata da wasu ginshiƙan da su ne suka riƙe sama. Sai zama wato sifa ce ta ita ta wato su amad. Sai ya zama Allah ya ɗaga sammai kuna ganinta ba tare da kun ga ginshiƙan ba, ko kuma Allah ya halitta sammai ba tare da ginshiƙai ba da kuke gani. Sai ya zama ginshiƙan suna da ganin yana da alaƙa da ginshiƙan, ko kuma ganin yana da alaƙa da sama. To kowane ɗaya babu. Ina fata an fahimta. Ita saman ba kwa ganin mata ginshiƙai, ginshiƙan ma ba kwa ganin su. Ana fahimta? Don haka wannan sai ya tabbatar da cewa sama haka take a tsaye. Wannan saman asalinta Allah ya ce da tana cure ne da ƙasa. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan. Wanda suka kafirta ba sa ganin cewa da sama da ƙasa da suna cure ne a wuri ɗaya, fafataknahuma, sai muka raba su. To da Allah ya raba su, shine ma'anan sai Allah ya ce banaha, ita sama sai Allah ya gina ta, rafa'a samkaha, sai Allah ya ɗaga ta can sama, fasawaha, sai ce ta tsaya a daidaice, wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma sai aka ce ta yi ƙasa, sai aka miƙe ta. An fahimta? Haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin ikonsa ya sa wannan ƙasar da muke kai, kamar yadda Ibnu Kathir yake faɗa a tafsirin wannan aya, abin da Allah ya hore masa na ilimin astronomy ya sa ya dogara da waɗansu abubuwa da ya ji na riwayoyi daga Abdullahi ɗan Abbas, yake kiyasin cewa wannan ƙasar da muke kai, Allah ya nisanta tsakaninta da sama da tafiyar shekara 500. Sannan sabkus sama, kowace ƙasa, kowace sama ita kuma Daga nan ka je ta shekara 500 ko? To kaurin ginin saman kaɗai shine daga sama zuwa nan ƙasa. Shi ma tafiyar shekara 500 kaurin ginin kaɗai, amma duk wannan kaurin fa ba zai sa kuma yi nauyin da zai faɗo ƙasa ba. Sannan a saman saman kuma, ita sama ta farkon, Allah bai bar ta empty ba, sai Allah ya kawo kayan nauyi ya tara a kanta. Kayan nauyin da har ya sa aqatis sama, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har kuka take na ƙara saboda tsananin nauyi. Mala'iku masu girman halitta, masu ƙarfi, sai Allah ya cika su a cikin saman, wanda a cikin saman babu wani wuri da za a ce nan masaka tsinke ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma fiha mawdi'u arba'i asabi, inda za ka ajiye yatsa guda huɗu kaɗai ka ɗora a nan, a ce nan free space ne inda ba kowa a wurin, babu a cikin sama, illa wa fihi malakun raki'un aw sajid. Face a wurin akwai mala'ika, ko yayi ruku'u ko yayi sujada, ya ɗora goshinsa. Don haka duk cikin sama cike yake da mala'iku a makare da duk nauyin sunan, amma bai sa saman kuma ta jijjiga ta faɗo ba. Allah ya riƙe ta, sai dai ta rinka tangal tangal tana ƙara saboda nauyi ya mata yawa, amma mu ba mamakin abin da ake yi. Sannan daga ita kuma zuwa sama ta biyu, shi ma kamar daga nan zuwa sama ta ɗaya. Daga ita kuma zuwa ta sama ta uku, haka har zuwa sama ta bakwai. Kowace sama tana da kaurin da ya kai tafiyar daga nan zuwa ita sama, sannan har zuwa sama ta bakwai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a saman dukkan waɗannan kuma akwai kursi. Wannan kursi shine wanda Allah ya ce, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Waɗannan sammai ɗin fa dukkansu akwai kuma a ƙasa kuma irinsu. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah ya halicci sammai guda bakwai ne, ƙasa ma irin haka. Haka yadda za ka yi nisan tafiya a sama, haka za ka yi a ƙasa ma suke, su ma a cure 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 guda bakwai. Amma kewaye da sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ɗin duka akwai kursiyun Allah. Wannan kursiyu ɗin kuma shi kuma ba komi ba ne in ka kwatanta shi da arshun Rahman, al'arshin Ubangiji. Wannan al'arshin shine saman rufin aljanna gaba ɗaya. Idan ka wuce can ƙololuwa, akwai inda aljanna take, indaha jannatul ma'wa. Ita aljanna tana wajen inda Sidratul Muntaha, wajen bishiyar nan ta ƙurewa wadda babu wata bishiya daga samanta, ita ce bishiyar ƙarshe, kuma daga ita babu wani abu a wurin sai dai aljanna, shine indaha jannatul ma'wa. Ita aljanna ɗin kuma fa, duk yawan mutanen da za su shiga, kowane mutum ɗaya, ardu has-samawati wal ard, faɗin aljannarsa shi kaɗai shine faɗin sama gaba ɗaya da ƙasa gaba ɗaya. Gidan mutum ɗaya ba, to mutane nawa ne za su shiga? To ka tara su gaba ɗaya, in ka haɗa su gaba ɗaya, rufinsu kuma shine al'arshin Ubangiji. Shi kuma wannan al'arshin, wannan kursiyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan wato sammai da ƙasai in ka kwatanta su da kursiyi, ka halqatin ulqiyat fi falatin min al-ard, kamar zobe ne ka ɗauka ka jefa a cikin daji ana helicopter, kai kuma daga nan sai a ce ka je ka nemo zoben, ta ina za ka duba? To kamar haka ne mu da sammanmu da ƙasanmu gaba ɗaya in ka kwatanta mu da kursiyi. Shi kuma kursiyin haka yake idan ka kwatanta shi da arshur Rahman, al'arshin Ubangiji. Wannan shine abin da nan Allah ya ce, thumma stawa alal arsh, sai Allah ya daidaita a saman al'arshi. Yaya kake tsammani girman Ubangiji kuma yake? Za ka iya kwatantawa da hankali? Yanzu ya cancanta wani ya rena Ubangiji? Yanzu ya cancanta wani in an ce Allahu Akbar, Allah mafi girma, amma ya iya faɗar magana a fili ta nuna wa Allah fitsara da nuna wa Allah tambaɗewa? A cikin mala'iku kaɗai fa, waɗanda suke wa Allah hidima, Akwai ɗaya daga cikin hamalatul arsh wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Muslim, an bani dama in ɗan faɗi wani abu akan girmansa. Ba a bani dama in faɗi gangan jikin ba, ba a ce in faɗi kan ba, ba a ce in faɗi fuka-fukan ba ko kafafun. Ya ce an bani dama in faɗi tsakanin daga kunnensa zuwa kafaɗarsa ne. Kunnen ma ba daga sama ba, daga fatar kunne wannan ƙasa inda ake sa ɗan kunne ɗin nan na mata, daga wannan wurin zuwa kafaɗa, ya ce tafiyar shekara 500 ne kenan, kamar daga nan zuwa sama. Ɗaya daga cikin hamalatul arsh ne. Irin waɗannan mala'ikun kuma su ne waɗanda suke riƙe da al'arshin Ubangiji, kuma a hakan suna tasbihi, suna cewa Allah, subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, har yanzu ba mu bauta maka irin yadda ya cancanta a bauta maka ba. Allah, girman ka ya girmama. Wannan shine Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amad. Allah shine wanda ya daga sammai ba tare da ya sa musu ginshiki da zai riƙe su ba. Tarawnaha, ba kwa ganin komai na ginshiki, sai dai ku hango saman daga can. Wannan abin da kuke hango ma ba shine sama ba, filin Allah kawai kuke gani. Sai ka ga blue sky, haka sky kake gani, amma ba kana ganin bangon sama ba. Idonka ba zai iya kaiwa ya hango maka bangon sama ba. Ko telescope ko menene na na'urar ɗan adam har yanzu bai taɓa hango asalin bangon sama ba. Babu abin da ɗan adam yake da shi da zai hango masa bangon sama wallahi. Sai dai ka hango fili kawai. Kuma a cikin wannan samman da cikin ƙasan, bassa fihi ma min kulli dabba, a cike yake da halittun Allah, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dabbobi da halittu kala-kala suke zaune, illa umamun amsalukum. Kowace al'umma ce mai zaman, suna ta harkokin su, ba san ku kuna nan ba, ku kuna naku ba ku san suna can ba. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Abubuwa da yawa a cikin sama ana wucewa ba a ma san suna nan ba. Halittun Allah kenan. To ya kake tsammani shi mai halitta kuma yake? To shine Allah ya ce thumma stawa alal arsh. Thumma stawa alal arsh yana nufin wato da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai, bayan ya gama dukkan halitta sai ya daidaita a saman al'arshinsa. Da Allah bai halicci sammai ba, to ai da Allah bai halicci al'arshin ba ma, don haka Allah shi kaɗansa ne ba kowa. Kana Allahu wa lam yakun ma'ahu shay. Da Allah shi kaɗansa ne ba kowa, ko al'arshin babu. Sai Allah ya ga dama yana so ya halitta, sai ya halicci al'arshi. Da Allah ya halicci al'arshi kuma sai ya koma ya halicci sauran abubuwa. Da ya halicci ƙasa, ya zo ya halicci sama, ya gama, to sai ya daidaita akan al'arshinsa. Mai ma'anan istawa alal arsh? Bi ma'ana irtafa'a wa ala ala arshihi istiwa'an yaliqu bi jalalihi tabaraka wa ta'ala. Ya daidaita, ya ɗaukaka a saman al'arshinsa irin daidaitar da ta dace da shi a matsayinsa na Allahu Rabbul Alamin. Istiwa'i ne wanda al-Imamu Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kaifu majhul wal imanu bihi wajib wal su'alu anhu bid'a. Istiwa'i ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi na daidaita akan al'arshinsa, irin istiwa'in da yadda ya faɗan nan lallai haka ne ya daidaita akan al'arshi. Amma yaya wannan ba a sani ba, saboda ilimin mu bai kai mu sani ba, mu wa. Wal imanu bihi wajib, amma kai imani cewa ya daidaita shi kuma wajibi ne, shine imanin. Allah ya ce istawa alal arsh, kai ma ka ce istawa alal arsh. In an ce wani irin istiwa'i, sai ka ce al istiwa'u alladhi yaliqu billahi azza wa jal, irin istiwa'in da ya dace da Allah, ba irin istiwa'in da kwakwalwanka zai iya tunawa ba. Ballantana in kwakwalwanka ta tuna sai ka ce kai, to ba istiwa'i ba ne, kaza ne. A'a, kar ma kwakwalwanka ta ce za ta tuna yaya yake, don ba za ka taba iya tuna yaya Allah yake ba, saboda walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah baya kama da kowa, baya kama da komi. Kai kuma duk iya abin da ka sani a duniya kowa da komi ne kadai ka sani. To Allah ko baya kama da kowa, baya kama da komi. Allah shi kaɗansa ne mai kama da kansa. Haka tun da ko baka san komi ba sai komi wanda ka sani, ba za ka taɓa iya sanin Allah ba. Ka yarda ya daidaita, daidaiton da kai baka sani, baka san yaya kaifiyarsa take ba, amma irin yadda shi ya faɗa. Ina fata an fahimta.
Shine ma'anar thumma stawa alal arsh. Allah ce wa sakhkhara shamsa wal qamar. Allah shine wanda ya hore rana da wata. Sakhkhara shamsa wal qamar bi ma'ana zallalahuma li ibadatihi wa khidmati khalqihi. Allah ya hore su domin su yi hidima wa halittunsa. Allah ya hore su domin su masa bauta, su yi aikinsa. Ya hore su bi ma'ana ya ɗora musu wani aiki, kuma ya ce su yi ta yi, kuma a haka ya yi setin su, kuma a haka suke ta yi, ba kuma za su taɓa dainawa ba. Kullun ya jiri li ajalin musamma. Kowane ɗaya daga cikinsu, da ranar da watan, suna tafiya, suna gudu irin gwargwadon yadda Allah ya ajiye musu zuwa lokacin da za su tsaya. Ma'anan sakhara shamsa wal qamar, ba za ka iya fahimtar haƙiƙanin wannan ba gaskiya sai ka kwatanta shi da ilimin kimiyya na solar system. Idan ka ɗauki yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara tsarin abubuwan da ke ba da haske, da wata da taurari da rana, waɗannan abubuwa masu sauƙi, masu haske, Allah ya hore su. Ba wata da rana ne kaɗai Allah ya hore ba, har da sauran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri." Kaga har da sauran taurari kenan. Haka dukkan duniyar stars ko galaxies, wannan duniyar duniya ce da Allah ya hore ta ta yi abin da ya ga dama. Amma wallahi har yau kuma har gobe kuma har a ƙare, binciken ɗan adam na kimiyya ba zai iya ƙure sanin haƙiƙanin galaxy system ba da tsarin solar system. Waɗannan duniyoyin da Allah ya halitta, kawai ɗan adam ya ji tsoron Allah idan ya gane ɗan wani abu akan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da yadda ya hore su. Ɗan adam ba zai je can ba, ballantana ya ga me yake faruwa. In ya je ma, shi nawa ne a can? Wannan ranar da muke gani da ita da wata, watan nan tana nesa da mu, amma duk nisan da take da shi bai kai nisan da rana take da shi da mu ba. Ranar nan tana da nisa tsakaninta da wata sau ninki 400 da yanda wata take nesa da mu. Sannan ranar nan tana da girma sama da yadda wata take da shi ma ninki 400, amma kana ganin size ɗinsu kamar iri ɗaya saboda tsananin nisan da rana take da shi. Wannan ranar fa, daga nan inda muke magana a wannan 'yar duniyar tamu, idan ka ce za ka je, za ka yi tafiya ne fa mai nisan da wato za ka yi tafiyan kilomita miliyan 150 kafin ka je inda rana take. Sannan kuma ranar ita kuma, inda za ka je can, tana da girman halittar Allah wanda ba irin wannan duniyar da ka sani ba. Yanzu a cikin nan duniya akwai wanda ya taɓa zaga duniya duka? Akwai wanda ya taɓa ƙurewa suna tafiya da jirgi sai suka je ƙarshe za ka ce ku dawo? Akwai? In mutum ya fara tafiya a bayan ƙasa haka kawai yana na ci sai inda mansa ya ƙare ya dawo. Akwai inda ya ƙare? In ka wuce ƙasa za ka je inda ruwa yake, kai ta tafiya sai ka gama ka dawo inda ba ɗan adam ba kowa. Haƙiƙanin inda ƙarshen duniya ya ƙare ɗan adam bai taɓa gani ba. Amma wannan duniyar fa za a ɗauke ta a ɗura ta a cikin rana sau ninki wajen miliyan 1,300,000, adadin yadda ta ninninka wannan duniyar tamu. Sannan kuma wannan ranar ita ma ba komai bace fa a cikin wannan solar system ɗin, ita ma ba komai bace. So da irin waɗannan da Allah ya yi su masu girma masu girma, za ka wuce, ka wuce, ka wuce, ka wuce. Ana ƙidayan cewa akwai irinsu irinsu, star star, biliyoyi ne, irin wanda ɗan adam ya iya hangowa har zuwa yanzu. Ya hango wata ce wadda ita ce ƙarshen abin da ɗan adam ya iya sa abin da ya gano tana nan. Ita ma wannan fa Tana da girman da inda ɗan adam zai hau jirgin sama a ƙure gudu, ana tafiya a 900 kilometers per hour, to ɗan adam zai yi shekara 110 bai isa ƙarshen ya zagaya ta ba. Shekara 110 ana gudu a jirgi non-stop, ba a kai ƙarshen inda zagayen tauraro na ƙarshe wanda ɗan adam ya sani ba. Amma a sama da shi kuma akwai biliyoyi waɗanda su kuma sun fi su girma, wanda ɗan adam bai taɓa ganin su ba. Waɗannan wanda ɗan adam ya gani ɗin kuma, wallahi duk a cikin wannan duniyar ne, ba a cikin duniyar wata saman ba ne, ba a cikin sama ta ɗaya ba ne, ballantana ta biyu, saboda ba wanda ya taɓa zuwa, inda ɗan adam ne ya je jikin bangon sama ta ɗaya ma sai manzon Allah sallallahu alaihi, shi kaɗai ne aka taɓa zuwa da shi, shi ma sai da aka bi protocol kafin aka buɗe masa. Yaushe haka kawai ni don ya sa wannan na'urar sa ƙyar sai ce zai hango? Wallahi ƙarya yake, ba wanda ya taɓa gani kuma ba wanda zai taɓa gani har abada. Wannan shine wasakhara shamsa wal qamar. Allah ya hore su suna ta yin aiki, kullun yajri li ajalin musamma, ko ne yana gudun sa ga irin gwargwadon da Allah ya saita shi. Tsari ne, duk wanda ya yi ilimin kimiyya, ya san physics, ya san yadda ake da tsarin auna lokaci, wallahi ya san Ubangiji maɗaukakin sarki ya cancanci kowa ya imani da shi. Amma tir da wanda ya san kimiyya amma bai imani ba. Tir da wanda ya san kimiyya, ya gane tsarin lokaci da yadda Allah ya tsara al'amura. Yanzu rana da wata kowace gudu take yi. Duk wani binciken da ya ce rana tana tsaye ne kyam, wai duniya ita ke zaga, wannan duk ƙarya ce. Da kuma wato iya inda ɗan adam bincikensa ya gano kenan, da bai gano ba, amma daga baya an zo an gano. Tun a 1620 Galileo ya gano cewa orbit ɗin rana ya zo, daga baya ya gano akwai su dot dot, ya hango su, daga baya sake sai ga basa nan, daga baya sai ga sun sake dawa, cewa ashe sun zagaya, ashe rana tana yawo. To haka wa shamsu tajri li mustaqarri laha, Allah ya ce rana tana gudu, juyawa take yi da ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum ranar Allah sai ta je ta yi tafiyar da ya kai zuwa ƙarshen ƙasan al'arshin Allah, sai ta yi sujada, sai ta ce, "Ubangiji, na gama abin da kace in yi na yau." Sai Allah ce, "To koma ki sake." Gudun da rana take ya wuce iya lissafinka. In za ta tashi daga inda Allah ya ce ta fito, daga inda take fitowa har ta je ƙarshen, kun tuna da girman da na ga muku na girman faɗin universe, to a ce za ta tashi daga nan dungun ta je can dungun, ta faɗi a ƙarƙashin al'arshi, ta yi sujada, Allah ya dawo da ita, ya ce mata ki koma. Ya kake tsammani gudun da take yi? Shi yasa ɗan adam, duk wannan binciken ɗan adam bai riga ya gano hakikanin wannan ba, saboda ba wanda ya taɓa zuwa kusa da ita. Zafinta da ƙarfinta ya fi ƙarfin na'ura ya je, ballantana mai na'urar ya je gani. Sai dai a ɗan hango wani abu ɗan ƙyallaro, sai a zo ana koya muku akan allo, amma hakikanin gaskiyar wallahi Allah kaɗai shi ya san menene ƙarshen sa. Wa sakhkhara shamsa wal qamar. Ai Allah abun tsoro ne wallahi. Allah abun tsoro ne. Ku da kuke karanta kimiyya, ku wafi cancanta ku ji tsoron Allah sama da kowa wallahi. Sannan Allah ya ce da ita da wata kowanne ma yana nasa tafiya, kowanne yana nasa, kuma kullum ya jiri li ajalin musamma, kuma kowanne ba abin da zai sa a ce wani dalili ya sa su ci karo. Ana iya samun eclipse saboda ita rana tana aikinta, wata ma tana nata, sai dalili yasa aka samu hailulatul qamari baina sama'i baina shamsi wal ard, sai a samu wata ta zo ta ci karo a tsakanin daga nan duniya in za mu hango rana, sai wata ta zo ta bi ta hanyar wurin. To in ta zo ta bi, sai ya zama ta sha makance ranan, sai ba za ka ga haskenta ya cika ba. Amma ba wasu sun zo sun ci karo ba ne. Allah ya ce ba wani da lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, rana ba ta isa ta zo ta samu wata ba, bayan kuma wata ba za ta taba su ci karo da wannan ba, saboda nisan da ke tsakanin su, kowa yana aikin sa ne. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana aikin da Allah ya ajiye shi, kuma li ajalin musamma, zuwa lokacin da Allah ya sa. Kuma baka taba ganin ranar da wannan lissafi ya rushe ma Allah ba. Tun ran da Allah ya setin su, abin ya tsaya daidai.
Wannan ake ce time equation. A wurin Ubangiji, duk abin da Allah ya tsara akan wannan, wallahi ba a taɓa samun tangarɗa ko rana ɗaya ba. Kuma ana gani wai a bincike na 'yan kimiyya ba su da ba su yi imani Allah ne halitta ba, sun ce ranar yanzu ta kai 4.5 billion years suna haka, ba a taɓa samun canji ba. Yanzu kuna ji gobe za a samu, jibi za a samu. Wai sun yi shekara nawa ne ma 4.5 billion? Shekara biliyan 4 ko zuwa shekara biliyan 5, wai rana haka take. Aka gano ta yi forming da wani abu ya wargaje, sai wani abu ya tare shi ne ta la ilaha illallah. Allah ne kawai ya halicce ta, ya ajiye ta, ya seta ta, ya ce fara gudu, shikenan ta fara. Ya ɗauki wata ya ajiye ta anan, ya yi programming ɗinta, ya ce fara, ita ma ta fara. Kuma ba za su taɓa dainawa ba li ajalin musamma, sai an zo lokacin da Allah zai ce ki tsaya, sai ta tsaya a lokacin. A lokacin ne in Allah ya ce ki tsaya, sai ce koma daga can inda kike faɗuwa na yanzu, daga wurin za ki fito. Kuna ci gaba, kuna kallon rana ta fito ta nan, a ranar sai ganta ta fito ta rana. To tashin kiyama ya zo kenan. Daga baya sai Allah ya ce ta rushe, idan shamsu kuwirat. Daga baya ɗauko watan da ranan, wa jumi'a shamsu wal qamar, duk ya haɗe su a wuri guda. Da Allah ya raba su, a lokacin da Allah zai haɗa su, in ka isa kai kuma ka ce kar a yi haka. Wannan shine zalika taqdirul azizul alim. Wannan shine tsarin yadda Allah yake tsara al'amuransa. Jama'a, mu yi imani da Allah kuma mu kaɗaita Allah. Allah ya ce yudabbiru al'amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Akwai karatu amma lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.